Ministan sadarwa na Najeriya Dr. Isa Ali Pantami ya dakatar da wani matashi a shafinsa na Twitter bayan ya aike masa da saƙon nasiha da jan hankali. Ministan ya dakatar da matashin mai suna Chachera 88 a Twitter ne ta hanyar yin blocking ɗinsa, ta yadda ba zai sake samun damar aika masa da wani saƙo ba. Matashin ya aika wa Dr. Isa Ali Pantami saƙon tunatarwa kamar haka, ya ce, bayan girmamawa irin ta addinin Musulunci, Allah i gafarta malam, ina kiranka da ka ji tsoron Allah ka koma kan gaskiya. In baka manta ba, ka taɓa yin karatu cewa duk wanda ya taɓa riƙe matsayin da ya kai na minista a Najeriya sai ya shiga wuta. Sai gashi Allah ya jarabce ka a yau kai ma minista ne. Kuma lokacin PDP ka taɓa fashewa da kuka saboda yawan kashe-kashe da ake yi. Amma sai gashi bayan an baka minista akwai ranar da sai da aka kashe musulmai sama da 500, amma ko tak baka ce ba balle kuka. Sannan kuma ina zuwa karatunka a Abuja, kai da kullum kake nuna mutane su guji duniya, amma sai ga ɗanka yana riƙe wayan naira 500,000. Kai ma kanka daga hularka zuwa takalminka sun kai darajar naira 800,000. Ya ƙara da cewa na tabbata ba za ka ƙirga gida 20 ba daga gidanka na Gombe ba, ba a samu wanda ya kwana da yunwa ba. Saboda haka ina kira a gare ka da ka ji tsoron Allah. Bisalam daga masoyinka. Gidan jaridar Dabo FM ta tattara cewa matashin mai suna Chachera 88 a shafinsa na Twitter ya aike da saƙon ne zuwa ga minista Dr. Isa Ali Pantami da misalin ƙarfe 11:44 na daren ranar 15 ga watan Mayun shekarar 2020. Awanni 20 da mintuna 30 da aike saƙon, Dr. Isa Ali Pantami ya haramta wa matashin sake aike masa da saƙo ko bibiyar shi ta hanyar toshewa blocking da Twitter ta tanada. Muna roƙon Ubangiji Allah i kare mu, Ubangiji Allah i tsare mu. Wannan labarin mun same shi ne daga gidan jaridar Dabo FM wacce take gabatarwa a shafukanta na zamani. Muna roƙo idan wannan shine karan ku na farko da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.